Assalamu alaikum warahmatullah. Na dawo a karo na biyu. Muna magana akan doji. Me doji yake cewa? Abin da doji yake cewa, kamar yadda muke gani, kowanne gashi nan da sunansa: Doji Star, Long Legged Doji, Dragonfly Doji, Gravestone Doji, gashi nan dai duka, Four Price Doji. Kowanne gashi nan da sunansa idan mun lura. Wanne saƙo doji yake isarwa? Mu fara magana akan wannan na farkon. Wannan na farkon, abin da yake nuna maka shine ya buɗe daga nan gurin. Masu saya sun ɗaga shi sama. Sannan sun rasa ƙarfinsu, sun rasa power su, masu saidawa suka danno shi zuwa farashin da ya buɗe. Sannan masu saidawa suka ƙara samun nasara, suka ƙara samun ƙarfi, suka ƙara danna shi ƙasa. A'a, sai masu saidawa suka ƙara rasa ƙarfinsu, masu saye suka ƙara ɗaga farashin sama. Ba wanda ya fi ƙarfin kowa har ya rufe a wannan farashin, farashin buɗewa, farashin rufewa. To me yake nuna maka kenan? Kasuwa ba ta da alƙibla. Duk inda ka ga doji a haka, ko kuma a'a yana da body amma ɗan ƙarami kamar haka, farashin buɗewa da farashin rufewa duka kusan ɗaya ne, ko kuma abin da ya ƙara kaɗan ne ko abin da ya rage kaɗan ne, abin da yake nuna maka shine kasuwa ba ta da alƙibla. Idan ana tashi sama ne ya faru, to da yiwuwar kasuwa za ta dawo ƙasa, musamman idan ka sami confirmation candlestick ja a ƙasan shi haka, ko kuma idan a ƙasa ne ka samu confirmation candlestick green a saman shi kamar haka. To wannan yana nuna maka cewa kasuwa za ta juya. In a sama ne, kasuwa za ta dawo, in kuma a ƙasa ne, kasuwa za ta ɗaga. Wannan shine misali. Saboda haka su ma dukkanin sauran gaba ɗaya saƙon da suke jiyarwa kenan. Wannan shi ma haka abin da ya faru kenan. Wannan shi ma abin da ya faru kenan. Ya buɗe daga nan gurin, masu saidawa suka danno shi, sannan suka rasa ƙarfinsu, masu saya suka maida shi. Saboda haka rufewarsa a nan gurin, wannan kokuwar da aka yi, idan a sama ya bayyana lokacin kasuwa tana tashi sama, shi ma aka samu wani confirmation a nan gurin da jan kala, jan candlestick a nan gurin, yana nuna maka kasuwa za ta dawo. Idan kuma a ƙasa ne, yana nuna maka kasuwa za ta tashi. Haka zalika shi ma wannan abin da yake nuna maka kenan. Totally dai gaba ɗaya a taƙaicen taƙaitawa, abin da doji yake nunawa shine duk inda ya bayyana, kasuwa ba ta da alƙibla. In ya bayyana a sama, kasuwa ba ta da alƙibla. In ya bayyana a ƙasa, kasuwa ba ta da alƙibla. Ma'ana an samu kokuwa tsakankanin masu siya da masu saidawa, kuma ƙarfi ya zo ɗaya ko kuma kusan daidai idan ya zamana abin da ya ƙara ɗan kaɗan ne ko kuma abin da ya rage ɗan kaɗan ne. To saboda haka daga an samu candlestick a ƙasa, in a sama ne to zai dawo. Idan kuma a ƙasa aka samu, to da yiwuwar farashi zai ɗaga sama. Wannan bayani akan doji kenan a taƙaice. Saboda haka sai wanne za mu yi magana a kai? Mu ɗauki wannan, yana da abubuwa da yawa waɗanda za a yi magana a kansu. Yauwa, daga cikin abubuwan da ba a yi magana a kansu ba akwai spinning tops. Spinning top a cikin candlestick. Spinning top, wato yadda yake kamar yadda ake gani a nan gurin, da jan da green ɗin dukkaninsu gaba ɗaya spinning top ne. Kowanne sunansa spinning top. Za mu ga yana da shadow a sama, yana da shadow a ƙasa, sannan body ɗinsa yana da girma kaɗan, ya ɗara na doji. Ya ɗara shadow ɗin doji. Yanzu wannan bodin nasa, bari in goge. Mu lura, wannan bodin nasa a haka yake ko?
Sauko ƙasa kaɗan, ma sama kaɗan. Za mu ga body ɗin nasa ɗan. A taƙaice dai, wannan bodyn da za mu cire shi mu ɗora akan wannan shadow ɗin na sama, aƙalla za mu sa wannan bodyn kusan guda biyu kafin ya rufe wannan shadon gaba ɗaya. Misali, mu yanke wannan bodyn, sai mu ɗora shi a jikin shadow ɗin, aƙalla za mu ɗora wannan bodyn kusan guda biyu ko ma da ɗoriya kafin ya rufe wannan shadow ɗin. Haka zalika ta ƙasa. To wannan shi ake cewa spinning top. Shi kuma doji, in mun lura, za mu ga jikin nasa abin da ya ƙara ɗan kaɗan ne ko kuma abin da ya rage ɗan kaɗan ne. Wannan shine dai sharaɗin doji. Wannan yana daga cikin wadda ban yi magana a kansa ba, wannan spinning top. Sannan daga cikin abin da ba mu yi magana a kansa ba, candlestick wadda yake ɗan ƙarami, wadda yake bai kai marubozu ba, kamar wannan green, wannan red ɗin nan, wannan jan nan, ko kuma kamar wannan green. Shi ma wannan bai magana a kansa ba. Ɗan ƙaramin candlestick mai ƙaramin body, ɗan ƙarami haka, me yake nuna maka? Shi kuma abin da yake nuna maka, ko ja ko kore, yana da shadow a ƙasa ko bai da shadow a ƙasa, yana da shadow a sama ko bai da shadow a sama. Ɗan ƙarami dai wadda baya da girman jiki sosai, me yake nuna maka? Shi kuma yana nuna maka raunin kasuwa, masu saye ba su da ƙarfi. Idan ja ne, haka zalika shi ma yana nuna maka masu saidawar ba su da ƙarfi. Duk lokacin da ka riƙa ganin manya-manyan candlestick haka, bari in goge ba da misali, ka riƙa ganin candlestick haka manya, sai ka fara ganin sun fara ƙanƙancewa. Afwan, green ya kamata in ce tunda sama nake ɗaga shi haka. Ka fara ganin jajayen candlestick manya-manya haka, sai ka ga sun fara rage girma kaɗan-kaɗan, suna tafiya suna rage girma kaɗan-kaɗan, suna rage girma kaɗan-kaɗan, suna rage girma kaɗan-kaɗan. To wannan me yake nuna maka? Ƙarfin masu saidawa yana raguwa, ƙarfin masu saidawa yana raguwa, ƙarfin masu saidawa yana raguwa. A lokacin da ka tabbatar da ƙarfin masu saidawa suna raguwa, wanda duka za mu shiga kan kasuwa mu nunnuna muku. Daga lokacin da ka tabbatar da ƙarfin masu saidawa ya rarragu da yawa, sai kuma ka sami ɗaya daga cikin wa'incan pattern pattern ɗin da muka yi magana a kai, ko dai doji ko hanging man ko kuma wannan spinning top, dukkaninsu gaba ɗaya suna juya kasuwa, da kuma wadda za mu yi magana a kansu, morning star da kuma evening star da engulfing, wadda duka za mu yi magana a kansu, da kuma top tweezer da kuma wannan tweezer button, dukkaninsu gaba ɗaya za mu yi magana a kansu insha Allahu da kaɗan da kaɗan. Saboda haka bari mu yanke wannan ma mu haɗa audio na gaba.